Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin.
Wannan
Kamar ko da yaushe, sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. A yau ina garin Kaifeng na lardin Henan na ƙasar Sin. Kuma yanzu haka ina wurin wani yawon shaƙatawa mai suna Qingming Shanghe. Wannan wurin yawon shaƙatawa na da alamomi da siffofi na al'adun gargajiya na daular Song ta ƙasar Sin. Idan kana wannan wurin yawon shaƙatawa, zaka shakata, sannan zaka ji tamkar kana rayuwa ne a lokacin daular Song ta ƙasar Sin. Da haka ku biyo ni mu zagaya mu ga yaya daular Song ta ƙasar Sin ta kasance. Idan kana cikin wannan wurin yawon shaƙatawa da ake kira da Millennium City Park da Turanci, zaka ga yanayin yadda mutane a daular Song suke rayuwa da ma gine-gine, har ma da irin shaguna da otel-otel da manyan gidaje irin na lokacin wannan daula.
有哪位游客朋友在园区内丢失一部人用手机，请到达假山咨询处认领。
Ga wani jarumi. Hello. A wannan wuri akwai ma'aikata sama da 1,000 waɗanda suke ayyuka daban-daban, kuma ciki har da sanya irin wannan tufafi na gargajiya, suna yawo domin nishaɗantar da masu yawon buɗe ido. Gaskiya ni dai wannan wurin yawon shaƙatawa ya burge ni, kamar yadda kuke gani ina cikin farin ciki da walwala domin yana sanya kuzari da nishaɗi da kwanciyar hankali. Kuma ashe an gina wannan wurin yawon shaƙatawa ne bisa zanen da wani shahararren mai zane na daular Song, Zhang Zhidong, ya zana. Gaskiya yawo kaɗai a wannan wurin zai iya sa mutum ya fahimci wani abu daga cikin al'adun gargajiya na ƙasar Sin, musamman na daular Song. Ni dai wannan wuri ya burge ni, kufa zan so in ji daga gare ku. Bye bye, bari ci gaba da zagayawa.